Suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun Giwa na marubuciya Aisha Tabli. Imran kuwa kansa ya jinginar a jikin kujera tare da lumshe idanunsa, zuciyarsa fal cike da tunanin wanda ya gaza samun amsarsu. A can ɓangarensa Abdallah kuwa baki ɗaya ya ɗauke ƙafarsa a gidan Dr. Hisham. Tun wani zuwa da ya Black Diamond ta wulaƙanta shi tare da faɗa mashi baƙaƙen maganganu, ya janye daga gare ta, ba wai ya haƙura da ita ba ne, sai ma tsananta bincike da ya yi akan abin da ke damunta. Inda ya sa Dr. Hisham ya mata wata allurar da ke gwada jini nashi da cikin ikon Allah. A nan gwajin Dr. Hisham ya tabbatar masa da cewa tabbas ni na ci, sai dai ta yi losing memory gaba ɗaya, ta manta da komai, kuma tana mataki na ƙarshe wanda zai yi wuya abin da ta sani a baya ya dawo, saboda ta riga ta manta da kowa da komai. Sannan ana mata allura duk wata wanda ƙwaƙwalwarta zai mance abu na tsawon shekara 2. Saboda a yanzu haka ƙwaƙwalwarta ya dawo sabo lokaci ɗaya, samun labarin hankalinsa ba ƙaramin tashi ya yi ba, duba da ganin ko da sauraronsa ba ta sanyi, bare kuma ta ba shi damar da zai fahimtar da ita wace ce ita. Amma duk da haka bai karaya ba, ya zage damtse wajen samun hujjojin da zai raba ta da boss ya kuma sa ta dawo duniyar ta na farko. Don haka yau ya shirya komawa gida. A natse yake driving yayin da yake tuno fuskar ta cikin ƙwaƙwalwarsa da kuma idanunsa. A hankali wayarsa da ke gaban aljihunsa ya hau ƙara. Zazzafar ajiyar zuciya ya fesar, kana ya ciro wayar daga aljihun shi. A take sunan Mira ya bayyana a saman screen ɗin wayar. Numfashi ya fesar tare da sallama. Daga ɗaya ɓangaren Mira ta kashe murya cikin salon jan hankali da bege ta furta. Barka da wannan lokacin, my prince. Ba yabo ba fallasa ya gyara zama. Wayar a kunnen shi, still idanunsa na kan titi, ya furta. Barka dai Mira, ya gida, ya Anty Faiza da Ammi? A zabure Mira ta miƙe daga kwancen da take cikin tsananin farin cikin da ya ziyarci zuciyarta. Jin yadda ya amsa cikin kasa ɓoye farin cikin ta, ta ce, duk suna lafiya my prince, ya Maiduguri, yaushe za ka dawo domin ina kewarka? Numfashi ya fesar tare da murɗa sitiyarin motar, kana ya ce, me kika ajiye min kike so in dawo? Cikin zumuɗi yadda yake mata magana cike da kulawa ta furta, abin daɗi. Kai ya jinjina tare da faɗin, abin daɗi kamar me fa? Miƙewa ta yi daga kishingiɗar da take, kana ta tsaya saitin mirror tare da kallon kanta cikin madubi. A ƙage ta ce, ni na ajiye maka kaina. Cikin taɓa baki ya ce, auke ɗan kayan daɗi shi dama. A take jikinta ya sanyi jin abin da ya faɗa, hakan ya sa ta kasa furta komai. Murmushi ya yi tare da faɗin, ki kwantar da hankalinki baby, kawai wasa nake miki. Ki shirya min abu mai daɗi, nan da wasu awanni zan shigo insha Allah. Cikin ƙyalƙyala dariya ta buga tsalle tare da cewa, sai ka zo. Sa Abdallah kuwa katse kiran yayi tare da mai da hankalin shi kan driving, yana mai jin tausayin ta a ƙasar ran shi. Sosai yake sharara gudu domin yana son shiga cikin biyu da wuri saboda abubuwan da ke gaban shi suna da yawa. Mira kuwa cikin tsananin farin ciki ta fita daga bedroom ɗin tare da nufar falon Gimbiya Faiza da ke tsaye ta tsirawa ƙofar shiga idanu. Kunnenta maƙale da waya, ta juyo da ita kana ta riƙe hannunta suka fara juyi tana ƙyalƙyala dariya. A fusace Gimbiya Faiza da jiri ya fara ɗibar ta, ta fincike hannunta tare da zubewa kan two-seater. Har tana buga hannunta da jikin show glass. Cikin haki ta kalli Mira da har zuwa lokacin fuskar take ɗauke da yaulataccen murmushi, kana a harzuƙe ta ce, wani irin hauka ne Mira?
Me yasa ke ba kya girma? Dariya Mira ta sanya, kana ta zauna gefenta tare da cewa, kin kuwa san wani abu, Anty Fa'i? Cikin hararta ta girgiza kai, Mira kuwa cike da farin ciki ta ce, aikin ya fara kamawa. Yau kin ji yadda mai prince ya min magana? Har fa cewa ya in shirya masa abin daɗi. Yau kan na tabbatar zan amarce. Dariya Gimbiya Fa'iza ta sanya, kana ta ce, lallai ki ce aikin Lamma ya karɓu. Dama na faɗa miki. Shi wannan aikin sa kamar yankan wuƙa yake, sai kashe kuɗi. Cike da gamsuwa Mira ta gyaɗa kai tare da miƙewa ta nufi kicin. Da mamaki Gimbiya Fa'iza ta ce, me za ki yi a kicin kuma? Tsayawa ta yi tare da kallonta, kana ta ce, zuwa zan yi shirya tare da shan tsumi da kuma Shegege Gimbiya Fa'iza ta kalle ta tare da taɓa baki, kana ta ce, ikon Allah. Wai duka kan wannan mata mazan mijina kike rawar jiki, ko kuwa kin manta wane ne Abdallah? A take yanayin fuskar Mira ya sauya, ita fara ga Allah ta mamanta da wannan matsalar tashi, ba tare da ta ce uffam ba ta nufi bedroom ɗinta. Duk da haka ba za ta sare ba, domin tana masifar son mijinta a duk yanda yake. Madaidaicin ɗaki ne ginin ƙasa wanda ke ɗauke da gado mai rumfa, sai kuma kabet da ke ɗauke da jerin samiru da su langa-langa. Daga can sama kuma irin manyan rediyo ne daga gabar da jikin bango. Daga can kudu kuwa kushin ne three-seater irin na da cikinsa ya ɓirma, yayin da tsakar ɗakin ke zagaye da leda wanda duk rabi ya cinye, wani kuma ya yage. Daga gefen arewa kuwa wani dattijo ne ke zaune yayin da ya ajiye kun duka yana sauraron jawabin da ake masa har sai da ya ji an kai aya kafin ya ɗago kansa yana girgiza ƙafa. Kallo ɗaya za ka masa kasancewa kawai sunan dattijo ya amsa, amma babu dattako a tare da shi. Goro ya ɓalla tare da kallon Dr. Kamil, kana ya mai da idanunsa ga Mina da ke sharar hawaye, kana ya mai da idanunsa ga dattijuwar matar da ke jingine jikin gado mai rumfa. Cikin sauke numfashi ya ce, ke Minatuwa, kin ji abin da ya faɗa haka ne ko kuma ƙage miki? Sauran kallonsa Dr. Kamil ya sai dai san bai yi mamakin kalamansa ba, idan da sabo ya ci a ce ya saba da halin rashin dattako irin na iyayen Mina. Wasu irin iyaye ne da ba sa ƙaunar laifin 'ya'yansu, asali ma sai dai su baka rashin gaskiya, shi yasa ko da suka kira shi ya ƙi zuwa. Sai da suka haɗa masa da aminin mahaifinsa wanda yake jin shi kamar mahaifi. Mina kuwa kallon mahaifin nata ta yi tana sharar hawaye, ta girgiza kai tare da cewa, wallahi ba haka ba ne baba malam, kawai ƙazafi ya mun saboda mun je Yarbawa biki mota ta lalace ban samu na dawo ba. Lokacin da na dawo bai damu da halin da na kasance ba, kawai ya kore ni gida a tsohon dare, da ƙyar ya bari na kwana, asubar fara kuwa na bar mishi gida. Ta yi da maganar tana mai fashewa da kuka tamkar ranta zai fita. Kai baba malam ke da gyaɗawa cike da gamsuwa da kalamanta. Kana ya mai da kallonsa ga dattijuwar matar da ke tsaye fuskar ta haɗe tamkar gobara. Kana ya ce, Abu, kin ji abin da nake faɗa miki ko? Sam wannan yaron bai da mutunci da sanin ya kamata. To bari ka ji. Mu yarinya muka aura maka ba baiwa ba, ko yanzu ka saki Mina za ta samu wanda ya fi ka matsayi da komai in ba rashin mutunci ba. A ce yarinya ta share sama da wata guda a gida ba tare da ka zo ba, to me kake nufi da ita? A hargitse Mama Abu ta karɓi maganar ta hanyar cewa, ni fa shi yasa ka ga na kasa cewa komai tun farko, dan wallahi zan iya zagewa mu daku da shi tunda shi bai san mutunci da halacci ba. Mu abin kunya gaba muka bashi ba baya ba, domin da baya muka bashi da tuni ya cin mana.
A nitse Dr. Kamil ya miƙe tare da sanya hannunsa cikin aljihun wandonsa, kana fuskarsa a ɗaure ya fesar da numfashi tare da kallon Mina da ke hawaye. Cikin sauƙi ajiyar zuciya ya kalle su tare da faɗin, "Ku yi haƙuri, ni ɗan halak ne kuma na san halacci a rayuwata, don haka ba zan yi musu da ku ba, bare kuma a ce har ya kai ga dambe. Dama alaƙar da ke tsakanina da Mira ce ta haɗa mu, don haka zan sauwaƙe mata ta je ta samu wanda ya fi ni." Ya lumshe idanunsa tare da ciro takardar da ke aljihunsa ya ɗaura mata a cinyarta, kana ya ce, "Ina miki fatan alkhairi," tare da juyawa ya fice. A razane ta kurma wani uban ihu tare da zubewa a tsakiyar ɗakin, kana ta ce, "Wayyo Allah, na shiga uku, kai cona, Baba Malam, kun cuce ni, kun kashe min aure na, kun lalata min rayuwata." A fusace Baba Malam da ke gefenta ya gwabe mata baki tare da faɗin, "Rufe min baki, ja'irar banza mai siffar agwagi. Ina ce duk wani abu mun yi shi ne domin ƙwato miki ‘yancinki." Ihu Mina ta kuma kurmawa cike da tarin da na sani da kuma takaici. Shi kenan Dr. Kamil ya sake ta, ta ya za ta iya rayuwa babu shi? Mama Abu kuwa cikin taɓa baki ta ce, "Yau dama uwar me yake tsinana miki, dan ya rabu da ke za ki yi tsaya kina iface iface, sai ka ce shi ne autan maza, kina fita zawarci za ki samu zaurawa masu jini a jiki wanda suka fi shi kyau, kuɗi da ilimi." Kallonta kawai Mina ke yi tunda ta fara magana, lallai ɗan adam butulu ne kamar yadda ake faɗa. Mama Abu ta zama kaza ciki goge baki tana share hawayen fuskarta ta ce, "Haba haba mama, ki ji tsoron Allah. Wani irin alkhairi ne dakta baya muku, mutumin da duk ƙarshen wata sai ya ajiye muku buhun shinkafa da buhun masara, katan ɗin taliya, galan ɗin manja, galan ɗin mai, magi da duk wani abu na amfani. Sannan duk shekara sai ya ba ku zakka, amma yau shi ne kuke cewa me ya taɓa tsinana muku?" Baki Baba Malam ya gwaɓe mata tare da faɗin, "Rufe min baki, ‘yar banza mai surutun tsiya, maza fice min a ɗaki kafin na gwabje ki." Kasa furta komai Mina ta yi saboda baƙin ciki da tashin hankali. Labulen ɗakin wani matashin saurayi da bai wuce shekara 25 ba ya ɗaga tare da cewa, "Ita kuma wannan lafiya take yi wa mutane ihu da sanyin safiya?" Cikin taɓa baki Mama Abu ta kalli Mina da ke kuka tamkar ranta zai fita ta ce, "Rabu da banza, wai saboda Kamilu ya sake ta shine ta zo tana wannan kwarorota." Zara idanu ya kana ya ce, "Lallai Minatu kin ci kai yasin da kika bar cikin daula kika dawo wannan gidan. Tukunna ma duk ba wannan ba. Ina fatan kin san ba za ki fitar min da baro. Za ki fitar min da baro da kuma kaji a cikin ɗaki. Sai dai ki gyara musu gefe ɗaya, ki zauna gefe ɗaya, kuma wallahi kika yarda kika kora min su, ni da ke ne." Ya da maganar tare da sakin labulen, kana ya bar ƙofar cikin tsananin tashin hankali. Mina ta miƙe tare da fita ta tsirawa cikin gidansu ido. Ɗakuna uku ne ruɓaɓɓu, ɗaya na mahaifinta da mahaifiyarta, ɗaya kuma na ƙannenta maza biyu, sai kuma ɗaya da ƙaninta ke kiwon baro da kaji. Cikin mutuwar jiki ta nufi ɗakin ta fara gyarawa tana hawaye. Dr. Kamil kuwa ɗansa ya ɗauka tare da kaiwa Ummu tare da faɗa mata Mina ce babu lafiya, sam bai faɗa mata maganar gaskiya ba. Misalin ƙarfe 10:30 cak Ummu da ta fito daga bedroom, hannunta riƙe da counter, ta tsaya tare da bin Imran da kallon mamaki. Sam bata san da zuwan shi ba, rabon da ta sanya shi a ƙwayar idanunta an ɗauki kusan wata 2. Kallon yadda ya sauya ya yi baƙi ɗaya, fuskarsa ta yi fayau ya rame, manyan idanunsa sun sake fita ya sake haske. Numfashi ta fesar tana mamakin ramar da ya yi. Ba tare da ta ce masa uffam ba ta nufi sallayar da ke shimfiɗe ta tada kabbarar sallah. Anisa ta gabatar da sallar walha.
Imran kuwa kallo ɗaya mata ya sunkuyar da kansa cike da tarin kunya da nadama. Ummu kuwa ko da ta idar addu'o'i ta ci gaba da yi tamkar ba ta san da zaman shi ba. Cikin sanyin jiki ya sauka daga kan kushin ɗin. Tare da rarrafawa ya isa inda take, kansa ya ɗaura kan cinyarta tare da riƙe tafin hannunta cike da rauni, ya fashe da kuka tamkar ƙaramin yaro kana ya ce, "Ummu, don Allah ki gafarce ni, ki yafe min, na yi kuskure." Uffam ba ta ce masa ba sai ma tura kanshi da ta yi da yunƙurawa za ta bar wajen. A raunane ya damƙe kafafuwanta tare da manna kanshi da jikinta kana ya fashe da kuka cikin tashin hankali ya furta, "Ummu, don Allah ki gafarce ni, na san ni mai laifi ne a wajenki wanda bai cancanci yafiya ba, amma ki ji kaina ki yafe min, ki tausaya min ko zan samu salama a cikin rayuwata." Numfashi Ummu ta fesar tare da zama kan kujera, hakan ya ba wa Imran damar ɗaura kansa a kan cinyarta, ya fashe da matsanancin kuka har da shishshiƙa wani irin rauni da kewarta yake ji. Zazzafar ajiyar zuciya ta sauke tana yi wa Allah godiya da ya dawo mata da ɗan nata cikin nutsuwarsa. Cikin sauke numfashi ta ce, "Imrana, ka yi sake da addu'a, ka yi wasa da damarka, komai ya canja maka, ka kasa gane abin da ake so ka gane." Cikin kuka tamkar ƙaramin yaro ya ce, "Na fahimta Ummu, yanzu na gane kuskure na, na gane duk abin da Latifa take aikatawa, Ummu ki gafarce ni." Kansa ta shafa tare da fesar da numfashi mai sanyi, kana ta ce, "Alhamdulillah Imrana, na yi farin ciki da Allah ya sa ka gane gaskiya." Miƙewa ya tare da zama gefenta ya ɗaura kansa a kan kafaɗarta a hankali ya ce, "Ummu, ina auta?" Murmushi Ummu ta yi cike da farin ciki ta furta, "Tana gidan su Zombi, ta je yi mata yini." A hankali ya limshe idanunsa yana tuno duk wani abu da suka kasance a tare da Zamfi. Zazzafar ajiyar zuciya ya sauke tare da sake sunkuyar da kansa ƙasa cike da kunyar abin da ya aikata ya furta, "Ya Ummu, don Allah mu je ki nema min gafararta akan abin da ya faru tsakaninmu. Wallahi na yi nadama, na kuma gane kuskure na akan abin da ya faru." Hannu Ummu ta nuna a kanta da shi tare da cewa, "Waiwa, ni? Wai kake nufi? A'a, ba da ni ba wallahi. Lokacin da ka je ka aikata abin da ranka ke so na sani ne? Don haka yanzu babu abin da ya dame ni. Yanda ka je ka aikata abin da ranka ke so ba tare da sani na ba, haka za ka je ka gyara." Shiru ya, tabbas ya san bai kyauta ba, shin da wani ido zai iya kallon ta ya kuma kalli Anti Maimunatu da mahaifinta? Cikin sanyi da rauni ya kalli Ummu tare da faɗin, "Ayya Ummu, ki yi haƙuri, ki sa mana baki. Wallahi kunyar haɗa ido nake da su." Cikin taɓa baki Ummu ta furta, "Kai ma kenan da ka aikata bare ni." Miƙewa ya cikin sanyin jiki kana ya ce, "Shi kenan Ummu, bari na je," ya faɗa yana shafa sumar kanshi. Cikin sauri Ummu ta miƙe tare da riƙe hannunsa kana ta ce, "Subhanallah, Imran, me ya same ka?" Kallon wajen yayi idanunsa cike da ruwan hawaye ya ce, "Ummu, alhakin zunubin da na aikata maki ne." Kai ta girgiza tare da faɗin, "Ko kaɗan Imrana, ni ban taɓa ƙullatar ka ba. Ka ɗauki duk abin da ya faru a matsayin ƙaddara, wanda bawa baya kauce ƙaddararsa." Numfashi ya fesar tare da sakar mata murmushi kana ya juya ya fita. Ya so ya yi mata maganar Nina amma bai san ta yadda zai fara ba. A can ɓangaren Zombi kuwa sanye take cikin wani material mai masifar kyau, baƙi da ratsin yellow, an yi masa adon stone daga sama zuwa hannu, yayin da aka saka masa igiyoyi daga ƙasa. Ta yane kanta da baƙin mayafi duk da cewa ba ta yi makeup ba, amma hakan bai hana kyawun fuskar ta fita ba. Hindu da ke gefe ta saki murmushi tare da cewa, "Wow, gaskiya kin yi kyau anti, dole ki rikita wannan guy ɗin wallahi."
Fuska Zambi ta ɓata, babu walwala tare da ita, ta zauna gefen gado tare da kallon Dr. Kamil da suke kira da Annur. Kana ta fesar da numfashi tare da cewa, "Ni fa wallahi ba san fita nake ba Indo, guy ɗin nan saurayi ne, sannan ni kuma bazawara ce, har da ya kamata a ce ya nemi dai kamata ya ce ya nemi daidai da shi, amma saboda jaraba ya biya liƙe min. Kallon ya ce da nake budurwa na kisa na ƙi shi, sai yanzu da nake zawarci." Kafaɗar ta inda ta dafa cikin kwantar da murya da nasiha ta ce, "Haba Zambi, menene aibin haka? Kada fa ki manta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bazawara ya fara aure, kuma a yakan raya sunna ce. Ke dai ki addu'ar Allah ya sa haka shine ya fi miki alkhairi." Zazzafar ajiyar zuciya ta sauke tare da faɗin, "Ni fa gaskiya bana ra'ayin shi wallahi, ba dan kar ya ga na wulaƙanta shi ba, babu dalilin da zai sa in fita. Ni yanzu duk mazan ma tsoron suke bani." "Wai zaman me kuke yi Indo? Tuntuni kun shanya bawan Allah a waje," cewar Anti Maimunatu da ta ɗago labulen ɗakin. Miƙewa suka inda ta ce, "Yanzu muke shirin fita, anti." Kai Anti Maimunatu ta girgiza tare da kallon yadda Zambi ta haɗe fuska, cikin sassauta murya ta furta, "To ki saki fuskar ki mana Zambi, amma kin tarɓi kamar wanda za ta je kallon abokin gabarta bayan da ba haka kike mishi ba." Kai ta gyaɗa tare da sassauta fuskar ta, kana ta.